Kotu ta kori ƙarar ɗan takarar jam'iyyar PDP a Kano.
A sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a kan titin Mila da ke unguwar Bompai a birnin Kano ta kori ƙarar da ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2019 da ya kai gabanta, Honorable Munir Dahiru, ya shigar gabanta. PDP da ɗan takararta sun shigar da ƙarar ne domin ƙalubalantar nasarar da jam'iyyar APC tare da wanda ya yi mata takara, Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, suka samu. Kotun ta kori ƙarar ne bisa rashin cikakkun hujjojin da jam'iyyar PDP tare da ɗan takararta suka gaza gabatarwa yayin zaman kotun na ranar Litinin. Jam'iyyar PDP tare da ɗan takararta Barista Munir Dahiru sun shigar da ƙarar ne bisa rashin nasarar da suka samu a zaɓen da ya gudana, wanda jam'iyyar APC tare da ɗan takararta Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe suka samu nasarar lashewa da gagarumin rinjaye. Ɗan takarar jam'iyyar APC da Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe ya samu ƙuri'u sama da 66,000, shi kuma Munir Dahiru na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u kusan 32,000 da ɗoriya. A wata ƙididdiga da Rabi Muhammad Ibrahim ɗan jam'iyyar APC ya yi ta nuna cewa Tijjani Abdulkadir Jobe na jam'iyyar APC ya ninninka Munir Dahir na jam'iyyar PDP da yawan ƙuri'u masu daraja ta ɗaya. Haka zalika, masana bincike akan harkokin zaɓen da ya gabata sun tabbatar tare da yin ittifaƙin cewar kaf jihar Kano da Najeriya babu ɗan majalisar tarayyar a zaɓen 2019 wanda ya samu yawan ƙuri'un da Tijjani Abdulkadir Jobe ya samu, a cewar Rabi'u, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi bakuwa ne yau ga ma Pyramid Radio.
Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata.